لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, jama'a masu kallonmu da sauraronmu a duk inda suke a faɗin duniya ta ƙarƙashin wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda yake da taken rayuwar sahabbai. Wanda shirin rayuwar sahabbai shiri ne wanda yake sanar da masu kallo dangane da gwaraza na addinin musulunci, barade waɗanda suka ɗauki gabarar wato dakon addinin musulunci tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, suka taimaka masa wajen isar da wannan addini har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama aikin da Allah ya ɗora masa, ya kuma danka amanar wannan addinin a hannunsu, kuma ba su ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da yada addinin musulunci bisa alkawarin da suka ɗaukowa Allah Maɗaukakin sarki kuma suka ɗauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda shiri ne da yake sanar da mu su wane ne su kansu sahabban ɗaya bayan ɗaya, wacce irin rayuwa suka yi, imaninsu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kasantuwarsu almajirai, wato irin yadda suka taimaka wa manzon Allah a yaƙoƙi, irin yadda suka zama masu gadin Annabi Muhammad, irin yadda suka zama wato abubuwa da yawa da suke da alaƙa da su waɗannan wato manyan bayi, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda musamman a wannan lokacin mutane suna cikin kishin sanin wato waɗannan bayan Allah da kuma irin ƙoƙarinsu dangane da addinin musulunci, duba da irin yadda wasu daga cikin waɗanda ba sa son su ga musulunci ya ci gaba, kullum ƙoƙarinsu shine su daƙile tafiyar addinin musulunci, suke amfani da wasu maganganu waɗanda suke marasa asali a tarihance, marasa asali a ƙur'anance, marasa asali a hadithance, suke neman su musu yarfe, su ɓata rayuwarsu ko su ɓata su a idan mutane, musamman waɗanda ba su sani ba. Wanda a kan ƙarƙashin wannan shiri namu a yau muka gayyato muku ɗaya daga cikin wato masu ba da gudunmawa a wannan ɓangare, wanda sananne ne a ɓangaren sosai. Wannan ba kowa ba ne ba, shine Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto. Malam, muna yi maka maraba da shigowa wannan zaure na filin rayuwar sahabbai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To akarmakallahu, ko da yake zauren dama naka ne, ba bako ba ne kai, kuma baya ka yi mana bayanai dangane da abin da ya shafi sahabi, su wane ne sahabban Annabi Muhammad. To amma dai duk da haka zan ɗan so in sake dawo da kai baya, don saboda akwai wato wani abu da yake da alaƙa da wannan da masu kallo za su ji. Malam, su wane ne wato kai tsaye idan aka ce sahabi, me ya kamata mutum ya ji a ransa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Jama'a da ke tare da mu a cikin wannan shiri na rayuwar sahabbai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa
Mala, ina farin cikin sake kasancewa a wannan zaure na Wisal, tashar sada zumunci. Ina roƙon Allah ɗauke sarki ya sanya mu ayyukan wannan tasha albarka.
Amin malam.
Wanda suke bada gudunmawa a cikinta dare da rana, Ubangiji Allah ya ɗaukaka su, ya musu albarka da su da zuriyarsu da iyalansu.
Kuma haka malam.
Game da tambayar da kai, idan aka ce sahabi, abin da ya kamata musulmi ya ji a zuciyarsa shine jama'ar da ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare ta lokaci, tare ta wuri, tare ta fahimta, tare ta ra'ayi, tare ta addini. Ma'ana su ne na zaune tare da shi musulmi, masu makautaka da shi, masu sallah bayan shi, wayanda yake ba aure, wayanda yake karɓa aure gare su, wayanda ke yin fatawa gare shi.
Wa'inda yake ciniki da su, wa'inda yake ɗaura ma aure, wa'inda yake ma jana'iza, wa'inda yake ziyara in ba su da lafiya. Wata a taƙaice dai waɗanda rayuwarsa ta yau da kullum ta cakuɗu da tasu.
Tana ɗamfare da ta.
Yana tana ɗamfare da tasu.
Allahu akbar.
Kaga misali, in zai ci abinci, ai wani ne zai yi noma abincin ko?
Gaskiya ne.
Wata ce za ta dafa, wani ne zai ɗauko ya kawo. Ruwan ma haka.
Gaskiya ne.
To waɗanda ke tattare da shi suna hidimarsa dare da rana daga cikin musulmi su ne sahabbai.
Gaskiya ne wannan. Sallallahu.
Haka malamai da suka yi ta'arifin sahabi sai suka ce man adraka nabiyya ko man laqiya nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata alal islam. Wanda ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi kuma ya mutu kan musulunci bai canza ba, waɗannan su ne sahabban annabi.
Ya mutu kan musulunci.
Ya mutu kan musulunci. Ma'ana su ne jama'ar da Allah ya zaɓa wa manzo ya rayu tare da su, amma suna musulmi. Ba jama'ar da suka rayu tare da annabi suna adawa da shi ba. Kako a gidansu, a cikin iyayensa akwai Abu Lahabi.
Gaskiya ne wannan.
Sura ta musamman ta sauka cikin Ƙur'ani, tabbata da Abi Lahabin wa tab, akan Abu Lahabi saboda irin tsananin adawa da musguna da yake ma annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne tabbat yada.
Ubansu ɗaya da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya cikin sahabbai.
Wannan baya cikin sahabbai.
To duk ire-iren su Walid ibn al-Mughira, waɗanda Allah bai kaddare su da rabon wannan ɗaukaka da ta zo cikin al'umma su same ta ba, ba a kiransu sahabbai. Amma duk wanda ya karɓi musulunci a zamanin manzon Allah to zaɓaɓɓen mutum ne. In muka lura wato tarihin Makka da zuwan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam da gina Ka'aba da abin da zai faru garin da hijira zuwa Madina da wani irin gari ne ita da shi annabi kansa da sifofin jikinsa da ɗabi'unsa da yanayinsa, cewa yana karɓar kyauta baya karɓar sadaka, da jama'ar da ke tare shi, duk waɗannan abubuwa da na lissafa babu wanda ba faɗi cikin littattafan da suka gabata ba.
Na'am. Na'am. Wato cikin irinsu Attaura, Linjila.
Cikin Attaura da Linjila da sauran littattafan Ubangiji. Wannan shi yasa Yahud suka baro ƙasa mai albarka, al'ardul muqaddasa, wadda Allah tabaraka ta'ala ya tabbacin yasa albarka gare ta, suka tare Madina don jiran zuwan annabin ƙarshe da aka faɗa a cikin littafansu.
To. Ma'ana suna dakon fitowar Annabi sallallahu Allahu akbar.
Suna dakon fitowarsa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya baro ƙasar Masar da Hajar tana ɗauke da kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Ismail.
Eh. Shi ne Annabi Ismail kenan.
Annabi Ismail yana jinjiri.
Yawwa.
Ƙasa ce mai albarkacin noma, ƙasa ce mai ruwa, ba ma ruwa ba har teku.
Ita Misra a wancan.
Misra ƙasa ce mai albarkatun ruwan sama, ƙasa ce mai tarin jama'a, ƙasa ce mai ci gaba, mai kasuwanni. Allah ya umarce shi ya ɗauko Ismail ya kawo shi fi ardin gairi zai zar'in. Rabbi inni askantu min zuriyati biwadin ghairi zai zar'in, inda babu shuka, babu ko tsuntsaye, babu ruwa, babu ƙasar noma.
Allahu akbar. Askantu min dhurriyyati. Ka san ko tsuntsu shi yana shawagi ne a inda.
Yawwa, yana shawagi inda ke da ni'ima da yalwantar ruwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To tun daga nan tarihin yake, akwai abin da Allah ta'ala yake nufi. Allah ya ce ya zo ya gina ɗakin Ubangiji na ibada, ya kira mutane su rinka hajji. Annabi Ibrahim ya yi addu'a cewa Allah ka kawo masu imani su zo su rungumi zuri'an nan ta.
Allahu akbar.
Ya roƙi Allah ya sanya albarka ga garin. Wannan albarkatun su ne ake ci har yanzu a ƙasar Makka.
Gaskiya.
Daga ƙasar Makka Allah ya hukunta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gamu da wato jama'a waɗanda za su goyi bayansa da waɗanda za su yi faɗa da shi, har ƙasar ta masa wuyar zama ya koma wurin hijira. Haka cikin Attaura ya faɗi yanayin garin da annabi zai hijira zuwa gare shi.
Ita kanta Madina yanzu take.
Ita kanta Madina ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ƙasa ce mai dabinnai, mai aka sifaita ta. Ta yadda Salman al-Farisi da ya yawo wurin malaman Nasara a zamaninsa yana neman addinin da zai bi.
Malaman Kiristoci, fastoci kenan.
Malaman Kiristoci na wannan lokacin, fasto fasto, suka sifaita masa Madina. Da zuwan sa Madina ya ce nan ne. Su ma Yahud da suka baro Falasɗin, ƙasa mai albarka, suka dawo Madina, sun zo ne suna jiran annabin da za a aiko domin su tafi tare da shi.
Gaskiya. Haka.
To inda suka samu matsala, annabta ta daɗe gidan Annabi Ishaq.
Shi ne Allah yake cewa kenan wa min qabl kanu yastaftihuna 'ala alladhina.
Yastaftuna alal ladhina kafaru, barakallahu fik.
Yawwa.
Sai suna ce ma Laraba annabin ƙarshen zamani ya kusa zuwa, in ya zo za mu rungume shi mu yaƙe ku tare da shi. To na ce Gidan Annabi Ishaq shi ne ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ya haifi Annabi Yusuf da yan uwansa 11. Daga nan ne aka samu zuri'an su Annabi Salih, su Annabi Shu'aib, su Annabi Musa, su Annabi Isa, duk zuri'a ne.
Annabi Ishaq ce.
Annabi Ishaq ne. To wannan karon sai Allah ta'ala ya kauce da annabta daga gidan Ishaq sai ya zo da ta gidan Ismail.
Allahu akbar.
Haka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jikan Ismail ne. Su kuma Yahud suna ganin Ismail baffan kakan dan uwan kakansu ne.
Annabi
Baffan kakansu ne Annabi Yaqub, ba kakansu ne kai tsaye ba. Haka wannan kishin na yan gidanci sai ya hana su bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shine falan ma ja'ahum ma arafu
kafaru bih fala'natullahi Alal kafirin.
alal kafirin.
Sai Allah ya ɗebe musu albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A shahid abin da ke son kai gare shi ne cewa da Allah ya faɗi garin da za a haifi annabi, ya faɗi yanayinsa, ya faɗi inda zai hijira, ya faɗi jama'ar da ke tare da shi. Allah ta'ala ce Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Sifa shida Allah ya faɗa.
Akan su sahabban
Sai ce zalika mathaluhum fi taura. Haka Allah ya ba da labarin su cikin at-taura.
A littafin annabi Annabi Musa alaihi salam.
Littafin Annabi Musa alaihi salatu wasallam. Wa mathaluhum fil injili ka zar'in akhraja shata'ahu fa'azara fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra liyaghiza bihim al-kuffar. Ga kuma misalin su da aka bayar cikin Linjila.
Littafin Annabi Isa.
Don haka ba wai ina so in sharhin wannan ayar ba, amma abin da nake so in ce shine a yanayin sahabbai da yadda Allah ya zaɓe su tun ba a halicci kakanninsu ba, Allah ya ba da labarinsa. Saboda haka waɗanda suka zauna tare da manzo Allah suna musulmi, suna mataimaka ga annabi, su ne sahabbai, kuma zaɓaɓɓun Allah ne, kamar yadda Annabi Muhammad mai gidansu sallallahu alaihi wasallam yake zaɓaɓɓe. Allah ne ya zaɓo su, haɗa su da mai gidansu
sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya malam, da ka faɗi wannan, kai tsaye zan so kila in karkata akalar zancen mu zuwa wani abu mai muhimmanci, cewa akwai munafukai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da yawan mutane sai kamar abin yake rikita su, amma wasu sukan kasa gane suwaye sahabbai, suwaye kuma munafukai.
Gaskiya ne.
Tunda ina jin akwai hadisi ma malam da ya zo aka ce da maza Allah, to tunda dai haka ne, me yasa ba za ka kama su duka kakkashe ba, kowa ya huta? Sai yake cewa a'a, ai kada a ce Muhammad yana kashe sahabbansa.
Yana kashe Sahabbansa, ƙwarai kuwa.
To amma malam, to a yanzu a nan a cikin wannan hadisin gashi mun ji maganar an ce sahabi, kuma gashi an ce kuma munafiki. Ga kuma wa'incan sufofin da ka gaya mana na sahabbai, mutumin da ya haɗu da annabi, ya yi imani da shi, ya mutu akan imani.
To ai daga nan kafin da munafikin ai.
Subhanallah.
Ai munafiki, waye munafiki? Allah ta'ala ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Makaryata ne.
Sifat.
Su ba mummunai ba ne.
Gaskiya ne.
Da haka wanda abba mumini ba, ya za a ce mashi sahabi? Kai, sahabbai su ne waɗanda suka yi imani da annabi, suka taimaka masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Munafukai an yi su a cikin sahabbai, amma ba yawa gare su ba, yan ƙwarori ne, kuma wani yanayi ya haifar da su. Kaga saɓanin yadda misali 'yan Shi'a suke so su gwada ma duniya cewa wanda suke ɗamfare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har waɗanda suka yi hijira tare da shi, wanda suka taimaka masa ta farko, duk munafukai ne. Ba haka ba ne. Munafurci abin da yake kawo shi shine jin tsoron addini ko kwaɗayin abin da ke ga addini.
Jin tsoron addini.
Ko kwaɗayin abin da ke ga addini.
Malam, ya fassara wannan abin guda biyu?
Jin tsoron addini, wato lokacin da addini ya bunƙasa, ya girma, ya kai ma ko a yi da kai ko a gama da kai. Kaga lokacin dole a ji tsoron addini.
Gaskiya ne.
Ka shigo addini ko ka sha wuya.
To kenan gudun shan wuyar.
Gudun shan wuyar sai ya sa su ce sun shigo, amma ba da gaske ba.
Sai sa Haka.
Ko kuma addini ya yi ƙarfi, ya yi kuɗi, ya yi wadata, yana da mulki, yana da sarauta, da haka suna so su ci gajiyar wannan sai su shigo.
Gaskiya ne, to na fahimta.
Kaga wannan yanayi ne da ya faru daga baya, amma asalin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wannan ya shigo da su addini ba.
Gaskiya ne.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana a Makka, mushrikai sun yi fada da shi, sun yi adawa da shi.
Gaskiya, sun cutar da su.
Sahabbai kuma sun rungume shi, sun karɓe shi, sun taimake shi, sun ƙaunace shi, sun ba da komai nasu, ba irin azabar da ba su sha ba. Dubi ƙananan talakawa bayan Allah irin su Zinnira, irin su Sumayya da mijinta Yasir,
Ammar.
Da ɗansu Ammar.
Ammar ɗansu da Bilal da su Khabbab ibn al-Arat. Irin matsalolin da suka gama. Khabbab makeri ne, amma ƙarfin da yake kira da shi, uwar gidansa, shi bawa ne, mallakar wata mata ne, zuwa take makera ta ɗauki ƙarfin ya sa shi a wuta zafi, ta ɗauka ta maka masa aka.
Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan kawai yayi imani da
Akan kawai iman da manzo Allah, sai da ya kai ƙarar ta wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce: "Allahumma ansur Khabbaban." Allah ka taimaki Khabbab. Don manzo Allah bai da abin da zai mata a lokacin, shi ma Khabbab bai da abin da zai yi, amma Ubangiji yana da abin yi. Akan wannan addu'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sako mata ciwon kai.
Ciwon kai.
Ciwon kai ya tsananta kuma ya yi zafi sosai, ya kai ma ba ta inda za ta sa kanta, har ta fara wani ihu na hauka, ta fara kaman haushi irin na karnuka, har mutane suka fara gudunta.
Subhanallah.
Sai aka zo aka bata shawara, duk maganin da ake yi an yi, bai yi amfani ba. Sai aka ce kawai ta yi lalas. Ba san kana waya kuke ce da lalas ba, ka san lalas?
Lalas na san, na san.
Wato lalas dabbobi ake mashi, sai a ɗauki ƙarfe a sa a wuta.
Sai ja.
Sai a musu wata, sai ai jawur, sai a musu wata alayim, a yi maki kamar a yi rubutu.
Kamar alama. Eh, haka za ka ga masu garken shanu ko awaki.
haka Idan ciwo ya yi ciwo, akan yi amfani da wuta wurin kawar da shi. Shine yayi malamai ke ce akhirud dawa'il kai. Shine ƙarshe a ɗauko wuta a sama.
Allahu akbar. Wato jaza'an Wifaqa.
Yawwa, kaman yanda in hannu yayi bororo ya samu kaman ɗan kakkare, kaga ana sa mashi wuta in al'amari ya kai.
Haka.
To daidai wannan ƙarfin da take ɗora mashi aka, sai Allah ya mata ciwon kai, aka ce ai mata lalas.
La haula wala quwwata.
Wa zai yi? Ita zo da kanta ta samu Khabbab, ta ce: "Khabbab, don Allah ka taimake ni, magani." Ya ce: "Wannan magani?" Ta ce: "Za ka yi mini lalas aka." Ya ɗauko wannan ƙarfin nata ya sake sawa a wuta.
da take ɗaɗara
Kamar ina kallon sai yana dariyarta.
Allahu akbar.
Ya za ta yi? Kuma da haka ya yi mata. To ire waɗannan bayan Allah, irin su Bilal da aka kwantar da su a cikin rana.
Ga su Ammar ɗin ai su Sumayya da Yasir da ka kawo.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Irin su Ibnu Mas'ud, wanda shi mutum ne mai ɗan ruwa, ɗan ƙaramin jiki ne da shi.
Ya san wa ake.
Ya san wa ko? To 'yan ruwa muke cewa. Mai ɗan ƙaramin jiki kenan.
Masha Allah.
Ya sha duka sai da ya suma.
Allah.
Sai da na Abubakar maran da ya gwada yin kalmar shahada a bakin Ka'aba, ai shi ma bai sha da daɗi ba. Sai da ya suma aka ɗauke shi aka kai shi gida. Danginsa suka fito suka ce: "Waye masa wannan?" Aka ce: "Walid ibn Mughira." Suka ce: "Wallahi in ya mutu za mu kashe Walid, in ya so komai ta banjama banjama."
Ta rikici ɗin.
Duk abin da zai faru ya faru. To a taƙaice, a wannan yanayi ya za a yi a yi nifaka?
Gaskiya ne, malam.
Ya za a yi wanda bai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a irin wannan lokaci shigo musulunci? Don haka yanayi ya kawo nifaka. Bayan an gama shan wahala Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki sabon shi ya tura su Afirka, ya tura su Habasha su yi hijira. Mutane waɗanda ba su iya tsaya su yi addini a garin, ba a barin su.
Wajen shine wajen Sarki Najashi kenan.
Watan Sarki Najashi. Sai da na Usman na cikin da suka yi hijira da matarsa yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ruqayya, da ita ya tafi.
Allah.
To bayan wannan an dawo, aka sake shiga wani ne, aka sake hijira ta biyu. Bayan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga garin Makkan gaba ɗaya baya yiwa, sai je can wancan wurin da Allah ya sifaita masa.
Allahu akbar.
Ya je Madina.
Ita ce Madina.
To a Madina sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu karbuwa. Akwai wani daga cikin masu rauni wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa suka yi hijira, shine jekadansa na farko a Madina,
Mus'ab kenan.
Mus'ab bin Umair. To da ya zo sai Allah ya bashi nasara, ya bashi hikima, sai ya bi masu mulki, ya bi sarakai Gashi mutum mai zalaka, mai fasaha, sai nan take ya samu kansu.
na garin Madina. Allahu akbar.
Masu faɗa a jidi suka karɓi musulunci. Don haka sai ya turo su gurin manzon Allah Maka. Nan ne aka yi bai'atul Aqaba. Ai Mus'ab ne ya turo su.
To malam.
Eh, suka zo suka yi mubaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzo Allah ya fara magana da wasu ƙwarori kan ba su wuce 13 ba a aikin haji, suka tafi suka karɓi Mus'ab. Mus'ab ya yi convincing, ya jawo hankalin, ya ja ra'ayin masu faɗa a jina garin Madina. Sai suka tura wakilai a Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yarjejeniya da su ta ya zo Madina ya hijira. To sannan ne aka kafa addini. Ko da kafa addini a garin Madina ma akwai wanda ba musulmi ba.
Akwai mushrikai.
Akwai mushrikai, akwai Yahudawa.
Akwai Yahud. Amma manzo Allah shine shugaban jama'arsa. To ana haka, mushrikai daman ba su bar shi ba. Ko da aka je Habasha, sun tura delegate domin a je a kwato sahabbai, a zo a ci gaba da azabta su.
Inna lillahi.
Kadda su sha iskar duniya tunda sun ce Allah da manzo. To a Madina ma sai suka bi su. A wannan karon ba wai wurin masu iko ko masu faɗa a ji ba, a'a, yaƙi.
Tunda su sun riga sun musulunta, masu ikon gari.
Suka bi su ko da yaƙi. Sahabbai ba su da wani shiri, ba su ci su 313 ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suka tunkari dubban wato baradin kafirci na wannan lokaci. Cikin hikimar Ubangiji dama Allah ta'ala ce: walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'ad Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula.
Lakhtalaftum fil mi'ad. Liyahlika man halaka an bayyina.
Da kun yi matsaya ne cewa ku haɗu, sai an samu saɓani, musamman ganin irin raunin mu ne a wannan lokacin. Amma Allah akwai abin da ke so hukunta. Saboda ka ru'usul kufr, manya-manyan wato masu faɗa da addini gaba ɗaya, sai Allah ya sare kanunsu a wannan rana. Shi yasa mala'iku suka sauka suka taimaki sahabbai yaƙi a ranar.
Wato wannan Yaƙin Yaƙin Badar.
Kamar da Allah ya faɗa a suratul Ali Imran. Yaƙin Badar kenan. Yaƙin Badar. To wannan fa shi ya tsorata sauran jama'a cewa yanzu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da 'yan jama'an nan tasa da muka raina, yanzu fa sun karya kafafun kafirci na Makka. Yanzu Quraysh ba ta iya tsayuwa akan kafafunta.
La haula wala quwwata.
To kaji abin da ya fara shigar da tsoro cikin jama'a. Nan ne aka fara, to abin nan dai ko ba ma son sa dai, gara mu laɓaɓa mu shiga ciki.
Eh, gara kawai
Gara mu je a yi da mu. Ka fahimta?
Yan abu yarima suka zama kawai kamar
Yawa a bi sabon sarki a sha kiɗa. To nan ne munafurci ya fara. Munafukai da farko suna da ɗan yawa, amma addini ya rinka jan su, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da halaye waɗanda duk wanda ya kusance shi zai ƙaunace shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai, fuskar sama in ka kalle shi ka san ba makaryaci ba ne. Kamar yadda Abdullahi ibn Salam ya ce, ya ce da kallonsa na gane wannan ba fuskar makaryaci ba ce.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To ga kyautatawa, ga iya zamantakewa, ga kuma zaƙin Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Larabawa ne, suna ji abin da Ƙur'ani nan ke faɗa. So a hankali tun ba sa so har da yawa suka so. Amma babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fama da wasu daga cikinsu waɗanda sun ba shi wahala.
Subhanallah.
To su ne kaji Allah ta'ala yana ta saukar da ayoyi a kansu.
Gaskiya ne. To malam, kafin ka ɗora cikin bayananka da kwararo, yanzu wannan kai tsaye mu da masu kallon mu, abin da muke iya fahimta shine kamar kana cewa a cikin mutanen garin Makka kwata-kwata babu munafiki kenan wanda suka imani da
Ai ba zai yi munafurci ba ne a Makka. Me zai ayo munafurci? To idan ka musulunta, azaba za ka sha.
Gaskiya ne.
To baka musulunta baka kai kanka ga azaba saboda me? Don haka duk wanda ya musulunta a Makka kafin hijira ba munafiki ba ne.
Yanzu irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar.
Sayyidina Umar, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Da Abdullahi ibn Mas'ud, duk ire-iren su bai ma yiwuwa ga baki ɗaya.
Yawwa, su Abdullahi dan Mas'ud.
Su ne ai Allah tabaraka ta'ala ke ta yabo. In ka lura, duk inda Allah ta'ala yake maganan munafikai, yana maganan mummunai.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda sun bambanta. Sifofin mumunai su ne akasin sifofin munafukai. Mumunai mutane ne masu son Allah da manzo. Mumunai mutane ne masu tsananin ibada. Mumunai mutane ne waɗanda mutane suke neman yarda Allah dare da rana. To munafukai fa akasin wannan.
Gaskiya ne.
Akasin wannan. Kaga Allah ta'ala ya sifeta mummunai da cewa zukatansu na ƙwarai ne, yabtaguna fadlan min Allah lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, sai ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana.
Yabtaguna
Abinda suke nema shine falalar Allah da yardarsa. Wa yansuruna Allah wa rasula, taimakon Allah da manzo suke yi.
Suna neman falalar Allah Da manzo.
Yawwa, da manzo. Sannan suna taimakon annabi.
suna taimakon Wannan da a cikin Alkur'ani Allah ya
Suna taimakon Allah da manzo. Sannan Allah ta'ala ce ula'ika humus sadiqun, ya sifaita su da gaskiya. Sannan su kuma 'yan Madina ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Allah ya sifaita su da son mummunai da suka baro gidaje suka zo wurin su. Don me suke son su? Don Allah.
Gaskiya ne.
Shine so na tsakani da Allah. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ko suna da buƙata, za su ɗauki abin da suke da bukatan nan su ba wa 'yan uwan nasu don Allah. Don haka da waɗanda suka musulunta kafin hijira Da waɗanda suka karɓi annabi da ya hijira, waɗannan ba shi wa a samu munafukai a cikinsu.
Ana kaga kenan malam, kamar kana nuna mana waɗanda suka musulunta kafin hijira sun hada da waɗanda suka musulunta 'yan Makka suka yi hijira ta ɗaya da hijira ta biyu zuwa Habasha, da kuma hijira babba zuwa Madina, da kuma 'yan Madina na farko ɗin nan da Mus'ab ya turo su suka zo suka yi.
Ta biyu da kuma hijira babba ita ce zuwa Madina. Ƙwarai da gaske. Da Mus'ab ya turo su, da waɗanda suka musulunta bayan annabi ya zo Madina. Don duk su ne allazina tabawwa'u ad-dara wal iman.
Na'am.
Da haka Allah ya sifaita su, ya sifaita ɗabi'unsu da halayensu akasin ɗabi'un munafukai da Allah ta'ala ya ta faɗi a cikin Alƙur'ani.
Malam, kafin ka je Alƙur'ani, akwai wani abu da nake so ka warware mana malam.
Eh.
Shine Sayyidina Umar kai tsaye na cikin masu hijira.
Na.
To amma akwai wata riwaya ta hadisi da musamman ake neman ku warware ta ku malamai malam, musamman ku da kuke Ahlus sunna.
Eh.
Shine me yasa Sayyidina Umar aka ce yana ta bin Huzaifa ya gaya masa cewa shin yana cikin wa'inda manzo Allah ya lissafa?
Ba fa yana ta bin sa ba, ya dai taɓa tambayar sa.
To.
Wato abin da ke fara, Huzaifa shi ake ce masahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Manzo Allah da cewa azintu laka an tadkhula dari wa tattali ala siwadi hatta anhaka. Huzaifa, dai maka izini ka shiga gidana, dai maka izini ka ga duk wani sirri na ka in ba ni na hana ka ba. To saboda haka, saboda kusancinsa da annabi da yadda yake sirranta masa, sai ya faɗa masa sunayen munafukai. A su 12 ne da Munafukan ba yawa ne da su ba.
Munafukan. To.
Annabi sallallahu alaihi ya faɗe su a hadisin Muslim, amma bai faɗi sunayensu ba. Amma za mu zo ga wannan maganar.
Yawa to.
Abin da ke so in ce a nan, da ya faɗa ma Huzaifa sunayen munafukai, Sayyidina Umar ya ji labari, sai ya zo ya tambaye shi, ce da Allah bani cikin su.
Gaskiya.
Huzaifa ya ce eh, baka cikin su, amma ban sake tsarkake kowa bayan ka. Ma'ana ba zan zama agent kowa ya zo ya tambaye ni ina ciki ko bana ciki ba, domin sirri ne annabi faɗan da haka har a gano suwaye kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma a wannan lokacin ba a kai ga faɗin suwaye ba. To kaga na farko dai da ya tambaye shi ya baranta da shi, ya ce shi ba munafiki ba ne. Na biyu, munafiki zai je tambayar ni munafiki ne ko ba ni munafiki ba ne?
Gaskiya, tunda shi ya san cewa shi munafikin ne.
Na uku, Huzaifa an faɗa mishi sunayen munafikai, kuma yana ji yana gani aka ɗauko munafiki aka masa sarkin musulmi ya shiru.
Gaskiya ne.
Kaga ba zai yi ba. Abu ne wanda hankali bai ma ɗaukarsa. To su masu kawo wannan shubhar kai a karamakallahu, masu cewa ai to ai gashi nan ma ya je gurin Huzaifa yana tambayar sa ko munafiki ne, ai ko Huzaifa a gurin su munafiki ne.
Yawwa. Subhanallah.
Sun ce ya yi ridda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A'udhu billahi minash shaitanir
A gurin su duk sahabbai ma sun yi ridda, wa'inda suka rage wai kwara uku, wakila arba'a, wakila hamsa, mafi yawan abin da aka ce 14. Duk sauran dubban ɗaruruwan sahabbai suna ina? Wai da su yi ridda, cikin su har da matan manzon Allah da danginsa da makusantansa da surukansa, Da marubutansa, duk sun yi ridda a gurin su.
Masu yaƙin Badar, yaƙin Uhud. Inna lillahi wa wannan an bata aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
An bata aikin Kamar yadda a gurin su shi kansa Sayyidina Abubakar da aka yi hijira da shi, kamar yadda wannan mai Minhajul Karama, wanda Ibnu Taymiyyah maradi
Ba abin nan Ibn Mutahhir al-Hilli.
Ibn Mutahhir Hilli yake cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi ne ya tafi da shi don ya rufa maka kansa asiri, domin iya bar shi Makka zai tona shi. Ya za a ce mutumin da shi ne na hannun daman manzon Allah, ko manzon Allah ya ɗauke shi ya yi hijira ta da shi, a ce wai ya tafi tare da shi don kar ya tona masa asiri?
Sallallahu Ma'ana yana nufin kenan ya bar Sayyidina Abubakar.
In ya bar Sayyidina Abubakar Makka, wai zai tona masa asiri ya ce ku tafi ku bi shi ga inda ya tafi.
Zancen banza.
Wannan fa shine zancen zancen wofi.
A zancen banza
To kaga da haka ba su da damar ma da za su ɗauko mana wannan shubha, wasu ce ai Huzaifa, Sayyidina Umar ya je ya tambaye Huzaifa. Wannan ba hujja ba ce. Umar da duk magabatan sahabbai ba yadda za a yi a sifetarsa da nifaka. Sun fi ƙarfin wannan. Sun wuce munafurci. Munafukai mutane ne da suka shigo addini lokacin da suke son addini ya musu wani abu. Umar kuma mutum ne da ya shiga addini lokacin da ya gamsu da addini gaskiya ne.
Wanda kila shine malam har sanadiyar da manzo Allah ya kira shi Al-Faruq, kamar yadda
Faruk, ba shakka, mai raba gaskiya da ƙarya. Saboda ranar da ya shiga musulunci mutum 39 ya tarar, shine na 40.
Shine na 40.
To duk da sallah ba a yi a fili, ɓuya ake. Gidan wani bawan Allah aka je, ana ce da shi Al'arqam ibn Abil Arqam. A nan gidan sai da Umar ya ce mu fito mu isa masallaci kowa ya gamu. To shine fa lokacin An taso a sai aka ga da Umar cikinsu.
Inna lillahi.
An yi daidai da musulunta Umar da musulunta Hamza duk a sati ɗaya ne. Ga Umar ga Hamza.
Allahu akbar.
Don haka sai kowa ya Ba yadda za su yi.
Katanga kenan.
Jarumawa ne waɗanda kowa ya riga ya san da su. Da haka ba a iya.
Musulunci ya samu gata.
Musulunci ya samu gata.
Allahu akbar. Gaskiya ne. To malam, ina ganin maganar da ka ɗauko ta fara bambance mana irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya sifofin mummunai da To a da zan so malam kaɗan numfasa.
faɗi sifofin mummunai da na munafikai. Madalla. To madalla.
Ƙila gaskiya duba da lokacin da aka ɗiban mana kamar ya kawo jiki, ban san ko malam zai mana haƙuri. Insha Allahu a zamanmu na gaba sai kasance mun ɗora daga kan inda muka dakata ɗin. Musamman na san ƙila in aka shiga magana tana da ɗan yalwa, ƙila malam zai so ya yalwata mana magana a ciki. Da fatan Ubangiji Ta'ala ya baka lada, ya kuma ƙara maka basira, ya kuma amfanar da wannan gagarumin gudunmawa da kake bayarwa, ya kuma sada mu gaba ɗaya da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aminci, gida maɗaukakin gida, ita ce aljanna. Saboda haka masu kallonmu da sauraronmu, duba da yadda lokaci ya ritsa mu, a nan za mu dakatar da wannan shiri namu na rayuwar sahabbai, sai zama na gaba in Allah ya so ya yadda za mu ɗora daga inda muka tsaya, domin mun fara magana ne akan menene kuma bambancin sahabin Annabi da kuma wanda yake munafiki. Nan malam ya tsaya. In Allah ya so ya yarda mun yi muku alkawari a zama na gaba daga nan za mu ɗora bi izinillahi subhanahu wa ta'ala. Sai a kasance tare da mu. A madadin abokanan aikinmu da kuma shi malam da ya bakunce mu a cikin wannan zaure na rayuwar sahabbai, wato Dr. Muhammad Mansur Ibrahim, muna yi muku fatan alkhairi. Ni da na jagoranci shirin ina yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Allah ya sake sada mu a shiri na gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين.